Bismillahirrahmanirrahim. Yau cikin ikon Allah gani tare da Adamu Bura Potiskum, wanda mun saba zantawa da shi, kuma masu kallo kun san matashin ɗan siyasa shahararre na jam'iyyar APC a jihar Yobe, kuma mun sha magana da shi sosai. Adamu Bura Potiskum, mun samu labari akwai wata muhimmiyar magana da shi mai girma gwamnan jihar Yobe, Alhaji Mai Mala Buni, ya yi lokacin ƙaddamar da shugabannin jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin Muhammad Gadaka, wanda shi Allah ya sa ma ya dawo karo na biyu. Na ji ana muhawara, waɗannan su ce kaza, waɗannan su ce kaza. Yi mana ƙarin haske.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala, mai komai mai kowa. To alhamdulillahi, Man Nasiru, an yi congress a jihar Yobe, ko in ce a ƙasa ma baki ɗaya. Amma alhamdulillah, congress da aka yi a jihar Yobe, alhamdulillahi congress ya yi kyau. An yi shi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma an yi shi a lafiya ƙalau, ko babu wani ƙorafi da wasu ɓangare ko wani ɓangare da za a ji suna yi akan congress da aka yi tun daga ward, local government, har aka zo aka yi state exco, wanda shi mai girma Honorable Alhaji Muhammad Gadaka Bulget ya dawo a matsayin shugaban jam'iyyar APC na jihar Yobe ƙarƙashin jagorancin gwamna His Excellency Honorable Mai Mala Buni Ciroman Gujba. Daidai ne, Man Nasiru, shi Muhammad Gadaka yana tafiyar da jam'iyya yadda ya kamata, kuma mutum ne wanda yake da ƙoƙari, yake da ƙwazo, yake da dattaku, wanda a koda yaushe ƙoƙarinsa ya haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar APC a samu nasara, kuma cikin hukuncin Ubangiji ana samun nasara yanda ya kamata. Kuma ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Muhammad Gadaka shugaba ne jajirtacce wanda ya san darajar al'umma, ya san darajar mutane, yake kyautata wa mutane yanda ya kamata, kuma mutum ne mai haƙurin gaske, kuma yana ƙoƙari a shugabanci. Kamun ludayin da ya a baya, Man Nasiru, ya yi ƙoƙari, ya taka rawar gani fiye da yadda ake tunani. Mun shugabannin jam'iyya a baya daga 1999, wato 1999 zuwa wannan lokacin, amma ba a yi shugaban jam'iyya wanda yake ƙoƙari, yake kyautata wa al'umma, yake ba da gudunmawa 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Yobe irin shi Honorable Muhammad Gadaka ba. So muna godiya a shi mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni wajen yanda aka ƙara dawo da Muhammad Gadaka ya ci gaba da aikin jam'iyya kamar yanda ya saba, ya ci gaba da haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar APC kamar yanda ya fasa. Sa'annan kuma muna ƙara Yes, kamar yanda ya a baya.
a baya kenan.
Muna ƙara godiya a al'ummar jihar Yobe da suka ba shi goyon baya da addu'o'i a wajen komawarsa wannan kujera na biyu, ya ci gaba da aikin alkhairi, ya ci gaba da aikin jam'iyya ba dare ba rana. Dama kullum akan wannan tsarin yake. Yana ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyya a jihar Yobe wanda aka yi shi wanda abin da yake iya taimakawa mutane. Man Nasiru, tun da aka dawo dimokuraɗiyya 1999, kamar yadda na faɗa, ba a yi wanda yake taimakon mutane, 'ya'yan jam'iyya, yake taimakon al'ummar jihar Yobe, yake taya mai girma gwamna aiki, yake ƙoƙarin jawo martaba da daraja a mai girma gwamna Mai Mala Buni ba. Yana ƙoƙari yanda ya kamata. Muna addu'ar Allah Ubangiji ya riƙo da hannunsa, Allah kuma ya bashi ikon sauke nauyi da amanar da aka ɗaura masa.
Wato dai kun gamsu da irin salonsa?
100% mun gamsu 100%. Muna mara masa baya kuma 100%. Za mu ci gaba da goyon bayansa 100%, kuma ta fannin shawarwari yanda za a ci gaba a jam'iyyar APC a jihar Yobe, ƙwarai za mu ci gaba da yi. Kuma mutum ne wanda yake ɗaukan shawara, baya rena shawara, yana ɗaukan shawara. Kuma ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah da ya kawo ya dawo da Honorable Muhammad Gadaka a matsayin shugaban jam'iyya karo na biyu. To sai dai
Na muna jin Adamu Bura.
Sai dai ran da aka rantsar da wannan shugabannin, akwai wani mai magana mai girma da mai girma shi gwamna His Excellency Honorable Mai Mala Buni CON, Ciroman Gujba ya yi, wanda ina ga kai ma ka gani, ina ga a kafafen sada zumunta ana ta muhawara a kai. Wasu suna ga kamar maganar da ya yi ba daidai ba ne ko menene, Allahu a'lamu. Maganar da shi mai girma gwamna ya yi, ya ce da ya ci amanar tsohon gwamna a His Excellency Dr. Alhaji Ibrahim Gaidam, ministan 'yan sanda, da ya ci amanarsa ko ya ci amanar al'ummar jihar Yobe, gwara ya mutu.
Allahu akbar.
So man Nasiru, ni ban ga wani magana akan wannan maganar da shi mai girma gwamna yi ba.
Tun da kan ma maganar amana aka ce.
Akan maganar amana aka ce, kuma duk wanda ya rasa amana ya rasa komai. Saboda man Nasiru, Ibrahim Gaidam da Mai Mala Buni, a Mai Mala shi ya gaji gwamnati a hannun Ibrahim Gaidam, wanda kowa ya sani. Dan na san akwai mutanen da har addu'a suke yi, har kuɗi suke ba wa malamai sai addu'a, da kuma wanda suka shahara a munafurci wajen su haɗa tsakanin mai girma gwamna Mai Mala Buni da shi tsohon gwamna Ibrahim Gaidam, kar a samu zaman lafiya. Suna ga kamar idan aka samu faction tsakanin mai girma gwamna Mai Mala Buni da Ibrahim Gaidam, kamar ta wannan hanyar ne za su iya yin nasara ko su samu abin da suke nema. Mu kuma abin da muka sani, man Nasiru, duk wanda ya rasa amana, kamar yadda na faɗa, ya rasa komai. Kowa ya ga irin karamci da irin yadda mai girma tsohon gwamna Ibrahim Gaidam ya nuna wa mai girma gwamna Mai Mala Buni, wanda kullum muna faɗa, a tarihin siyasar Najeriya ba taɓa yin gwamna da gwamnan da ya gaje shi suka zauna lafiya, ba a taɓa jin ko tari sun yi ba irin mai girma gwamna Mai Mala Buni. Wannan ya nuna shine shugaba na gari, shine shugaba adali, shine shugaba mai dattaku. Saboda duk mutumin da aka ce Baban Nasiru butuli ne ko maci amana ne, to ka ji tsoronsa. A anguwa ma ko wucewa za ka yi, yara za ka ji suna ɗan kira maci amana. To ai babu abun baƙin ciki ka tafi ka bar wa iyalanka da 'ya'yanka tarihi na butulci da cin amana, ba abu ne mai kyau ba. Mai girma gwamna Mai Mala Buni, yanda yake tafiya da shi tsohon gwamna Ibrahim Gaidam daidai ne, mu mun gamsu akan abin da yake yi. Mulki kuma Allah ne yake bayarwa, ba wai ɗan adam ba ne yake bayarwa, sai dai ɗan adam ya zama sanadi. Ni na fito daga Yobe South Zone B, amma dai ni abin da na sani shine, a man Nasiru, babu hankali da tunani a shugabanci kamar addu'a. Duk inda aka tsaya aka dage da addu'a, Allah ya kawo mana shugaba na gari, Allah ya kawo mana mutumin kirki mai tausayin talakawa, wanda ya san darajar talakawa, mutum wanda ba mayaudari ba ko maƙaryaci irin 'yan siyasar jari hujja. So muna addu'ar kar Allah Ubangiji ya kawo mana irin waɗannan mutanen. Addu'ar da muke shine Allah ya kawo mana shugaba irin mai girma gwamna Mai Mala Buni, mutumin kirki, mai dattaku, mai haƙuri, mai kawaici, mai sanin ya kamata.
Mene tsoron ko kuma me ya damu mutane da wannan magana, tunda ta amana ce, wato a ci gaba da zama lafiya, me yasa wasu suka soki wannan maganar?
A to ai man Nasiru, ka san kamar yadda na faɗa ne, akwai mutanen da suna ganin sai mai girma gwamna Mai Mala Buni ya ɗauko faɗa da Ibrahim Gaidam za su iya yin nasara, ko abin da suke nema za su iya samu. Ba kuma ba nan abin ba nan take ba.
Kamar irin maganar da ake cewa ba fiye zaman lafiya tsakanin gwamna da ya sauka da wanda ya gaje shi ba, haka wasu ke so irin na wasu.
Yawwa, kamar yadda wasu jihohi yake faruwa. Tun kuma da man Nasiru, tun farko aka fara irin wannan abun, a ce babu zaman lafiya tsakanin mai girma gwamna da tsohon gwamna Dr. Alhaji Ibrahim Gaidam, ayyukan da mai girma gwamna ya a jihar Yobe ayyuka ne masu girman gaske. Ayyukan da ya a jihar Yobe, da ba a yi wayannan ayyukan ba. Dan duk inda aka fara faɗa, man Nasiru, babu inda ake samun nasara da faɗa, babu inda ake samun nasara da rashin biyayya, babu inda ake samun nasara sai an yi divide and rule, babu shi ko ɗaya. Amma haɗin kan da suka samu tsakanin mai girma gwamna da shi tsohon gwamna Ibrahim Gaidam, wallahi shi ya kawo aka yi dukkan ayyukan da ake gadara mai girma gwamna ya yi a jihar Yobe. Dan inda faɗa ake yi, za a koma fuskar faɗa ne, aikin ma ba za a samu damar yi ba. Babu inda ake nasara da tashin hankali, babu inda ake nasara da rikici, babu inda ake nasara da butulci, babu inda ake wannan. So daidai ne abin da mai girma gwamna ya faɗa, Muna goyon bayansa 100% akan wannan, saboda in aka ce amana, Malam Nasiru, kak kenan. Duk wanda ya rasa amana ya rasa komai. So wannan amanar kuma muna addu'ar yanda ya faɗa mai girma gwamna, har su koma ga Allah, kar a ce yau an ji wani saɓani. Tunda ba a ji ba yanzu shekara 7, ina da tabbacin ba yanda za a yi da munafukai da masu kaiwa da kawowa ba za su taɓa samun wannan nasarar haɗa kan wannan rikicin ba, insha Allahu.
Na'am. Adamu, bayan nan za mu ce duk wannan abun watakila ya danganci zaɓen 2027, wanda a nan gaba kaɗan kusan za a fara irin waɗannan maganganu. Ina jin watakila akwai wannan abun a ciki ai.
To, Malam Nasiru, shi zaɓen 2027 Allah ne ke bada mulki, kuma mulki kayan Allah ne. Mai Mala Buni bai isa ya ba mutum mulki ba. Allah ne mai bayarwa, sai dai mai girma gwamna ya zama sanadi. Abin da mutum zai yi shine ya je ya addu'a, in alkhairi ne Allah ya bashi, in ba alkhairi ba ne Allah ya canja masa da abin da ya fi alkhairi. Mu kuma al'ummar jihar Yobe muna addu'ar Allah Ubangiji ya kawo mana wanda ya fi alkhairi. Mu zaɓin Allah muke nema, ba zaɓin mutane ba, ba abin da wai mutane suke so ba. Kuma ina so in daɗa jan hankalin mutane, Malam Nasiru. Idan kana tallan naka, daidai ne ka yabi naka, daidai ne ka je ka yi tallan naka, ko takarar shugaban ƙasa zai yi. Amma ka san kalaman da za ka faɗa. Idan gobe aka ce an ba wa mai gidanka takara, ya samu tiket na takara, ya za a yi ka dawo kan mutane? Dole za ka dawo neman mutane a mai gidanka. So ka yi maganganu marasa kyau, marasa daɗi da yawa. Ta ya za ka yi convincing mutane su zo su bi mai gidanka? Idan kuma shi mai gidanka bai samu ba, Allah ya kawo wani, shi ma babu kasa, babu ta yanda za a yi ka ce kuma za ka zo lalle ka shiga gwamnati, ba zai yiwu ba. So ya kamata mutum in za a yi magana a ringa magana masu tsafta, a ringa kalamai wanda ya kamata, kalaman da ko da da gaba, ko da zuwa gaba Allah ya yi ikonsa, ba za ka zo ka ji kunya ba. Amma babu hankali ka zo ka yi abin da cikin jama'a ma ba za ka dawo ka zo kana shiga ba.
Yawwa, wato dai Adamu, akwai abin da kusan kwanaki zantawar mu mutane ke cewa daga shi gwamna Mai Mala Buni sai na ga ana rubuta sai abin da Buni ya ce, ma'ana ya zama dai mutane kansu yana haɗe, su jira kada a yi ta kawowa wasu ɓaraka, da a tsaya a yi abun bisa tsari, wanda Allah ya bawa shikenan sai a bi shi.
Malam Nasiru, wannan daidai ne. Ai mu APC a jihar Yobe akan haka muke yi. Shi ko a baya lokacin da shi mai girma tsohon gwamna Ibrahim Gaidam, wannan yana neman gwamna, yana neman gwamna. Abin da ya fara yi farko, mutane ya iba ya kai Saudiya, ya ce a je a yi ta addu'a, Allah Ubangiji ya kawo mutumin kirki jihar Yobe. Aka ta sa malamai a gida Najeriya suna addu'a, sannan mutanen jihar Yobe suna addu'a, Allah Ubangiji ya zaɓo mutumin kirki, sai Allah ya kawo Mai Mala Buni. So mu Yobe APC mu dama one family ne.
Wato dama shi Mai Mala Buni ma kaman ba bai ma nemi ma gwamna ba ma.
Ba in Mai Mala ba abin da ya haɗa shi da neman gwamna. Mai Mala bai nemi gwamna ba. Ko national secretary da ya ma Malam Nasiru a baya ai bai nema ba.
Eh, wajen taro ne.
Wajen taron convention Allah babban taro.
Ina wajen taron ba.
Eh, a lokacin da ya zo zama national secretary, shi ma ba nema ya ba, Allah ba shi. Haka ya zo gwamna ma bai nema ba, Allah ya ba shi. Idan Allah ya kira sunan mutum, Malam Nasiru, Allah ya kawo, Allah ya amsa cewa kai za ka zama gwamna, ko duniyar nan ba sa so za ka zama. In Allah ya ce kuma ba za ka zama gwamna ba, ko ɗan ƙarura ne kai, ba za ka zama ba. So mu addu'ar mu shine a ci gaba da tafiya a biyayyar nan, a ci gaba da tafiya akan tsari, a ci gaba da tafiya a matsayin mu APC one family ne. Duk abin da aka zauna aka cire aka zantar, yanzu haka ana ta addu'o'i wajen Allah Ubangiji ya kawo magaji a mai girma gwamna wanda zai riƙe al'ummar jihar Yobe amana, zai riƙe talakawan jihar Yobe amana, zai ci gaba da bunƙasa ayyukan alkhairi ko yayi fiye da wanda shi mai girma gwamna Mai Mala Buni ma yi. Mu ba ma fatan a ce gwara jiya da yau. Addu'ar mu a samu wanda ma zai abin da ya fi na mai girma gwamna, don shi ma zai alfahari da wannan. Amma dai na tabbata ba yanda za a yi, insha Allahu, a addu'o'i da abubuwa da ake yi, Allah ba zai ɗaura mana mamugunci azzalimi a kanmu a matsayin gwamnan jihar Yobe ba, yanda mai girma gwamna kullum yake faɗa. Don haka mu muna addu'a Muna addu'ar Allah ya kawo mana dattijo mutumin kirki, mai dattaku, mai magana ɗaya, wanda ba ruwansa da ƙabilanci, ba ruwansa da son zuciya, aikin alkhairi ne a gabansa, kuma gogagge wanda ya san makamar aiki, kuma zai aiki irin zai ɗaura daga inda mai girma gwamna ya tsaya, kuma ya yi tafi yanda mai girma gwamna suka yi da mai tsohon gwamna Ibrahim Gaidam. Haka muke so a yi ta tafiya, a yi ta tafiya, insha Allah.
Adamu, kafin mu rufe, na san yawanci a hirarrakin ka kakan ambaci wasu mutane da kake cewa suna yin abubuwa na alheri wajen tallafawa jihar Yobe da abubuwa suna tafiya daidai. Shin har yanzu suna nan irin waɗannan mutane?
Alhamdulillah, Man Nasiru, akwai shi mai gidanmu, babanmu, Honorable Dr. Abubakar Garba Iliya, PhD, Shatiman Gujiba, Barayan Tikau, wanda ake man laƙabi da Baturen Yobe, wanda shine shugaban, shine daraktan gudanarwa da kuɗi na Hukumar Bunƙasa Arewa maso Gabashin Najeriya. Da farko dai za mu gode wa Allah, za mu gode wa shi MD na NEDC, shi Alhaji Muhammad Gwani Alƙali, da kuma shi kansa shi Alhaji Dr. Abubakar Garba Iliya, wanda ya fito daga Yobe, da kuma mai girma gwamna Mai Mala Buni. Saboda Dr. Abubakar Garba Iliya a yanzu, Man Nasiru, a jihar Yobe ya yi fintinkau, shine yake ƙoƙari suke tafiya kai da kai da mai girma gwamna, suke ayyuka kai da kai don ci gaban jihar Yobe, don samun nasarorin talakawa su ji daɗi a jihar Yobe. Wannan 100% Dr. Garba Iliya har yau yana wannan tsarin, har gobe zai ci gaba da wannan abun, kamar yadda yake raba tallafi na kayan masarufi, abinci a jihar Yobe, wanda kowa ya ga irin halayyar, irin abubuwa da ake shiga da ayyuka da yake nemowa yake kawo wa jihar Yobe, a matsayinsa na mai kishin jihar Yobe, a matsayinsa na mai son talaka, a matsayinsa na mai ƙaunar mai girma gwamna, mai ƙaunar talakawan jihar Yobe. Wannan Dr. Garba Iliya yana yi 100%, yana ƙoƙari 100%. Har yau har gobe abin da duk yake yi kullum ƙara ƙaruwa ma yake yi. So wannan dattaku mutum ne dama, dattijo mai dattaku, wanda abubuwa ma na alkhairi da yake, Man Nasiru, ba a cika fitowa ana faɗa ba. Inda ana fitowa ana faɗa, da mutane abin da za su ɗauka ma ba a magana. Shi yasa kullum na ce da yawa ba su san ma akwai wannan hukumar ba, sai da ya zo a matsayinsa na ya zo daga jihar Yobe, ya samu wannan ED, Executive Director Admin and Finance na NEDC. Talakawan Yobe ma kashi 70 ina ga suka san akwai wannan hukumar.
Ba shakka Idan ina yawo a yankin, kamar ka taso daga Bauchi ko zuwa Gombe, za ga inda suka kai gyare-gyaren hanya, su gadoji, na ga ana sa ita hukumar nan tana wannan ayyuka.
Ayyukan da hukumar nan take a North East, Man Nasiru, aiki ne na gaske, amma ni zan yi magana ne akan gida Yobe. Irin gadoji, hanyoyi, makarantu, borehole, solar, kayan abinci, tallafi na duk wani abu da talaka yake da buƙata, Man Nasiru, Dr. Abubakar Garba Iliya yana nemowa ya kawo jihar Yobe. Shine burinsa kullum. Ba shi da wani abu da yake ƙoƙari kamar ya farantawa al'ummar jihar Yobe da talakawan jihar Yobe da shi kansa mai girma gwamna Mai Mala Buni. Wannan shine burin Dr. Abubakar Garba Iliya. Shi yasa kullum muke cewa tunda aka yi Yobe, tunda aka ƙirƙiri Yobe, ba a taɓa samun wanda ya samu muƙami yasa yake amfani da damar wannan muƙamin da ya samu yake ba irin Dr. Abubakar Garba Iliya. So Dr. Garba Iliya dattijo ne, mutumin kirki ne, kuma muna mara masa baya 100%, muna goyon bayansa 100%. Muna addu'a kuma Allah ya kawo masa kujerar da tafi wanda yake kai.
Yawwa, to shikenan Adamu Bura, mu rufe ma gaba ɗaya. Alhamdulillah dai yanzu jihar Yobe ma na ga bana jin labarin ma yanzu wasu matsaloli kamar na tsaro. Allah ya sa an samu zaman lafiya.
Alhamdulillah, gwamna yana tsayawa 100% akan tsaro, yana ba da dukkan goyon baya da dukkan resources na da za a samu tsaro yanda ya kamata. Mu Yobe, alhamdulillah, ana zaman lafiya a jihar Yobe, babu wani problem na layin tsaro a jihar Yobe, alhamdulillah. Sai dai mu gode wa Allah, mu gode wa gwamna Mai Mala Buni.
Alhamdulillah, Adamu Bura Potiskum, mun gode ƙwarai, sai mun sake samun wata dama ma yi wata zantawar kan wasu muhimman lamura da suka shafi Wannan jiha ta Yobe mai albarka, arewa maso gabas da kuma arewa da Najeriya baki ɗaya.
Na gode ƙwarai da gaske, Malam Nasiru.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.